Rahotanni daga jihar Katsina sun bayyana cewa raguwar mutane 10 da 'yan bindiga suka sace a karamar hukumar Jibiya yayin da suke sallan tahajjud sun kuɓuta. MI3 TV ta rawaito an kuɓutar da mutane 30 daga cikin mutane 40 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su yayin da suke yin sallan tahajjud a wani masallaci da ke anguwar Kwata a karamar hukumar Jibiya a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Gambo Isa ya ce sun tafi da mutane 40, amma Allah cikin ikonsa lokacin da muka samu labari ba tare da bata lokaci ba jami'an tsaro suka bi sahun maharan kuma su yi nasarar ceto mutane 30 a lokacin. Sai dai ya ce akwai mutane 10 da ba a san inda su ba, amma babu tabbacin ko suna hannun 'yan bindigar. Kamar yadda majiyarmu ta bayyana, daga cikin waɗannan mutane 10 da aka tafi da su, waɗansu sun samu tserewa tun kamin a kai inda za a je su, inda a ƙarshe mutane 5 suka rage a hannunsu, ciki har da mai ƙaramin yaro. A cewarta, a ranar Talatan nan Allah ya kaddara sake kubtar da sauran 5, amma an baro mai goyo a can. Daga cikin waɗanda suka kuɓuta har da wata budurwa. Kwasam sai ga ita wannan mai goyo Allah ya kuɓutar da ita, inda ta fito daga cikin dajin da aka ɓoye su bakin titi a safiyar ranar Alhamis, wato ranar Sallah, a garin Gurbi a jihar Zamfara. Kamar yadda muka ji daga bakin ɗaya daga cikin waɗanda suka kuɓuta, wacce ta buƙaci a sakaye sunanta, ta ce matar ɗaya daga cikin ɓarayin da suka sace mu ce ta kwance mu don mu gudu. Ta ba mu labarin auren tilas aka yi mata don ɓarawon da take zaune da shi yanzu, saboda kashe mata mijin farko da aka yi yasa aka tilasta mata auren wannan. Mun dai baro ta, ba mu san abin da zai faru da ita ba. Sannan batun shan wuya ai ba sai an faɗa ba, ko tafiyar da aka yi da mu ai azaba ce, balle kuma a ce ga ɗauri. Yanzu dai rundunar 'yan sandan jihar ta ce tana ci gaba da bincike kan lamarin, kamar yadda kakakinta SP Gambo ya sanar. Danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.